Sami shiga ba, sai ya juya kan addini.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Ya ce amma ba irin ka bace ya annabin Allah. Annabin Allah mai umarni a balla ita na same ta wa qaumuha da mutananta suna sujjada ga rana wani Allah ba Allah ba, in ta fito su gaida ita haka in za ta faɗi.
وزين لهم الشيطان أعمالهم.
Ya ce shaidan ne ya ƙawata musu wannan mummunan aiki.
فصدهم عن السبيل.
Ya karkatar da su hanyar gaskiya.
وهم لا يهتدون.
Sai gashi ba su hiri ba.
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض.
Ya ce yanzu ba sa bautata ubangijin da ke zubo ruwa daga sama tsirrai su fito ba? Babbar magana.
نعم.
Jama'a, wa ke ruwa a sama da tsiro ya fito?
Lillahi.
Allahu akbar. To mu bautata wa Allah. Dan shaidar ruwa komai ke rayuwa. Ya ce wadda Allah minal ma'i kulli shay'in hayy.
Lalle.
Wallahu khalaqa kulli dabbatin min ma'in. Kuma da ruwan aka yi mu. Cikin halittun da da ruwa yake cewa fa minhum man yamshi ala badani. Ga masu jan ciki nan muna kallo. Kadangare ne, maciji ne, guza ne, wa minhum man yamshi ala rijlaini.
Lalle.
Ga irin mu ko masu kafofi biyu kamar kaji. Wa minhum man yamshi ala arba. Ga bahaimu masu dabbobi. Ice to ba a bauta ta ubangijin da ke zubo ruwa a sama tsuro ya fito ba?
ويعلم ما يخفون وما يعلنون.
Yace shi ya san abin da ke ɓoye da wanda ke bayyane.
الله لا إله إلا هو رب العرش.
Yace wa ya kamata abi la ilaha illa huwa. In har baka san mai ruwa a sama tsuro ya fito ba, wanda ya ɓoye wani abu ya bayyana wani, ice to Allahu kenan. In baka san Allah ba sai da igaya ma ya ce la ilaha illa huwa rabbul arshil azim.
نعم.
Shine ubangijin al'arshi mai girma.
الله أكبر.
Jama'a, girma na waye?
Allah ne.
Dan ya ce walha arshin azim, da tana da gudu mai girma, yanzu ya kore gadanta ya ka al'arshin Ubangiji. Faɗin haka annabi Sulaimana sai ya saurare shi.
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين.
Yace to sanan zuru, zan duba an ga shin gaskiya ka faɗa ko kana cikin masu ƙarya dan a yadda da kai ne, nuna mana inda ruwa yake. Ya nuna buƙatar ruwa, aka gama biyan buƙata sai ya shiga ofis Sulaimana ya rubuta wasiƙa ibashi.
اذهب بكتابي.
Yace ga takarda ka tafi da ita.
هذا فألقه إليهم.
Kar ka tsaya ko ina sai ka je gidan sarauta inda labarin nan ka je ka zo ka ban labari, to ka jefa musu wannan aike nawa.
ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Sannan sai ka ainihin wato jefa musu wannan aike, sai ka zauna kuma ka makale ka ga ma za yarji'una da wani irin labari za ka dawo min da shi.
نعم.
An ce tsakaninsu tafiyar wata 2 ce. Amma da ya tashi ya tafi iya gudu iya gudu bai birki ba sai da ya je gidan sarauta gamin abis.
نعم.
Ya ofis, sarauniya na zaune, ta ina ya shigo, ta ina ya shigo, aiki da irin na ma'aikata.
نعم.
Eh, wanda kowa akan aikinsa sai a ƙyale shi. Duk irin tsaron da ke sarautar ba wanda ya gan shi, sai ya jefa saƙon annabi Sulaimana.
Duba taron nan.
Yana jefa na annabi Sulaimana. To yanzu
قالت
ko taron na aka ce ka shigo, kar wanda ya ganka sai ka zo kaman raɗa, ai da wahala ko?
Mala'iku nawa.
Da balle wannan nan. Yayin da sako ya fada wato wannan guri, me ya faru?
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
Yayin da ta firgita faɗuwar abu sai gashi wato ainihin ta tashi tana ɗaukar wato wannan littafi, sai ta kama kiran jama'a ta yayi falmalau, ya ku jama'a ta manyan ƙasa, ta ce kuna ina yanzu nan an jefan cikakken littafi mai girma.
Za ku kashe abin naku ba ku hankali da wannan fitila jama'a da Allah da Annabi. Kaga ku gaba da harkar ku.
Suna mamaki su ga mai ifa da hari aka kawo, sai ta ɗaga ta nuna musu wannan littafi. Duba sai ga rubutu a jiki.
إنه من سليمان.
Sai suka ga an rubuto innahu min Sulaiman. Wannan littafi ba daga kowa yake ba, daga wani bawan Allah yake, Sulaimana.
وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa innahu bismillah. Abin da yasa Annabi Sulaiman bai rubuta Bismillahir rahmanir rahim ya aika ba, labari ya zo masa bata san Allah ba tana bautawa rana. Saboda haka sai ya fara da nasa sunan innahu min Sulaimana. In ma bakar magana za ta ko wuta ya kare kan nasa sunan ya kiyaye na Allah.
نعم.
Haka ake buƙata duk inda muke mu kiyaye mutuncinmu da addininmu, abin da ya gagara yanzu.
Allahu Akbar.
Sannan sai ya rubuta wa innahu bismillah. Duk kafirin duniya ko ya san Allah. Dan Allah ya aiko manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce da zai tantabai kafirin duniya, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ard la yaqulunna Allah. Kace wai wa sama ne da ƙasa, sa ce Allah ne.
إن شاء الله.
To kun san Allah ne, me yasa kuke bautata gumaka? Suka ce a da kaga mun shiga coci waƙa yanka tafi sujada mun rinsa ido ma na abuduhum illa liqaribuna ila Allah zulfa.
نعم.
Wai sun riƙe su ne tsani, kaga ƙoƙariya suke tunda sun ce wajadana aba ana.
إن شاء الله.
To Annabi Sulaiman sai ya rubuta Bismillahir rahmanir rahim da sunan Allah mai rahama a duniya mai jin kai mu'mine a lahira.
نعم.
Duk da cewa malamai sun ce wasiƙar tasa mai tsawo ce. Ya rubuto min Abdullahi Sulaiman bin Dauda ila Balqisa malikatu Sabai, salamun ala man ittaba al-huda fala ta'alu alayya.
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Ya rubuto musu ba gaurama ba taurin kai, ku zo mun kuna musulmi, kuna masu mika wuya gare ni, ku zo ku musulunta, ku je ku yi mulkin. Ya juyin mulki ne amma na addini. To da ke su kafiri ba san addini yake ba ko bai fahimce shi ba, abu ne mai girma gurin su.
Wannan sun ce sa wasiƙa.
Allahu akbar. Ka gani? To ganin haka cewa ya tura musu juyin mulkin nan babban abu ne, sai aka yi taro a ƙasar, an ce ta tara mutum 300 'yan shawara.
قالت يا أيها الملأ.
Ta ce to ya ku jama'a ta.
أفتوني في أمري.
To kowa sai in nutsu, ga 'yan majalisa ga abin nan, ku ba da shawara akan wannan takarda.
ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Ta ce ni ce shugaba, amma ba na zartar da hukunci sai 'yan majalisa kun taru an ga shawarar shin me ya dace.
نعم.
Wace shawara za ku kawo?
قالوا نحن أولو قوة.
Ta ce haba ranki daɗe, muna ba abota ƙarfi.
وأولو بأس شديد.
Da tsananin iya faɗa, ga kayan faɗa muna da shi.
والأمر إليك.
A'a, in ma da shawara tana gare ki.
فانظري ماذا تأمري.
Ki shawarta da me kika umarce mu. Wannan mai takarda kika ce mu kamo shi yau za mu ɗauro shi. In kin ce mu zauna ƙasar mu akwai tsaro. To wannan sun faɗi wannan, ita ko mace ce za ta yi magana, ina mai cewa mata ba su da hankali. Wata matar ta wani namiji, wani namijin ya wata mata. Lokacin da suka yi haka mai tace?
قالت إن الملوك.
Ce kun ga irin waɗannan shugabanni masu irin wannan mulkin wadda mulkin su akwai addini.
إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة.
Allahu akbar.
وكذلك
Ya fa'alu.
Allahu akbar.
Tace to kun ga irin waɗannan masu mulki da zai shigo wannan alƙariya ta mu, in ya zo sai ya rushe garin.
نعم.
Dan zai zo da niyyar yaƙi, zai kashe ku, zai ribace mu, wa kazalika yafa'aluna. Allah sarkin kyauta. Wallahi haka Suleiman zai aikata.
نعم.
Ai yayi yaƙe yaƙe. Yaƙe yaƙen iya gaba tukunna.
Na'am.
Sai tafiya ta sai daren tukun yayi. Tace yanzu dabara ɗaya za a yi.
وإني مرسلة إليه.
Tace zan yi aike zuwa gare shi.
بهدية.
Zan aika masa dukiya mai rufe ido.
فناظرة بما يرجع المرسلون.
In na aike ku sai ku je ku girmama shi, ku ce ya za a yi mai rigima iya mai mulki ina mai mulki.
Na'am.
Ka ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Kamar yadda ake gaya mana a Najeriya. Ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Wannan eh kaga mutum ya zo musulmi ne an bambanta ko a ce ɗan Nijar ne. Ba bambanci ko ɗan Kamaru. Kafiri Allah yake yanzu a fa na ja'al musulmi ne kalmujrimi.
Subhanallah.
Malakun kaifa tahkumuna. Eh? Allah ya ba mu haɗin kai.
Amin.
Ta ce yanzu in kun ga ya karɓa mai mulki ne ɗan uwana, ku zo mu ya mata inda bai zato ba. In ya ce baya son wannan abu shau'un min Allah, ku zo in ji me zai ga mar. Ne an ce ta zaɓi mutum 500 maza 500 mata. Ta ba su dinare dunkuli dunkuli, ta masa ado, ta ce to a kawo masa. Sannan tsuntsu sai zo ya kwashi ya gaya wa Sulaimana cewa za a zo a gwada ka da dukiya. Annabi Sulaimana bai ji daɗi ba. Ice me zan yi da dukiya? Ita tara aljanu. Ice ku shiga ƙarƙashin kogin ƙornin ku ɓamɓaro min domin dukiyar Allah. Ku zo yanzu nan ku mun kwalita farsa hita.
نعم.
Uku uku sau tara, mil 27 kenan.
نعم.
Kwalitar dinari za a yi mata. Ku kuma shaidanu ku mun katanga mai kiban ido, ku ɗaɗɗaure dabbobi wanda ba su a tudu. In sun hawo su ga gun ya zama kamar gidan zu suna kallo kenan. Ka san aljanu a fadar Suleiman ba ga sanan suna aiki gabansa. Masu ƙira, masu noma, min mahariba wata masila, duk aikin da yake su nema. Ka san aljanu jinsi uku ne. A cikin su akwai masu fuka-fiki su riƙa taƙi sama.
La ilaha illallah.
Su dai sun ce mina salihu no mina duna zalika ko kunna da raika kidada. Cikin ma akwai jinnin nasibina na faru min aljinn yastabi'una alquran. Akwai kuma fasikai wanda ba sa alkhairi, irin sa aka ce mu nemi tsari da su, Allah kare mu.
Saboda
Aljanu ba ai ka san rayuwarsu ce ba irin tamu ba. Eh, saboda su abin nan masu fuka-fikin wannan su ne akan samu masu tashi su hau sama su jiyo magana, eh, su zo daga mala'iku me za a yi mana damanar mana, su zo su gaya wa boka wanda ya kafircewa Allah. Eh, yanzu ma duk ƙarya ne tunda ba sa hawa sama. Allah ya aje tauraruwa tana kaɗo su, shine in ta kaɗo su mukan ganin abu da daddare tar mu ce ga maki can. Wani ta ƙone su, wani mutu, dan aljani yana mutuwa. Rayuwarsu ce ba irin tamu ba. Shi aljani yanzu ya kwanta da matarsa ta da matarsa shekara ya kwanta da matarsa ta ɗau ciki awa 8 za ta haihu, za ta haihu. Ya shekara 200 iya shan nono, ya mutu da wuri shekara 10,000. Can kuma yan aike yanzu mu kalle su ga sunan sun taho fada Suleimana sun ga mulki wanda ya fi ƙarfin nasu.
فلما جاء سليمان.
Lokacin da suka zo fadar Annabi Suleimana da wannan wato kyauta.
قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتيكم.
Annabi Suleimana yanzu ya ce atimiduna ni bi mali, shin ni za ka ƙara da dukiya? Abin da Allah ya ba mu na ilimi da annabta khairun mimma ataku. Inda musulmi ya gode wa Allah. Da Allah ya ba musulmi ya kamata mu yi wa Allah godiya. Mun ci riba.
Wannan kalma ta la ilaha illallah, Allah sa mu cika da ita. Allah ta mu da wannan kalma.
Amin.
Allah sa mu aljanna cikin ahli la ilaha illallah.
Amin. Amin.
Yace bal
بل أنتم بهديتكم تفرحون.
ya ce yanzu wannan ne kuke alfahari ya burge ku?
ارجع إليهم.
Yace duk ku ɗau kayan ku ku juya.
فلنأتينهم بجنود.
Ku ce ina sauraron ta ta zo da rindinarta ta karɓi musulunci. In na ga shiru shiru falanadiyan ni ne zan zo ƙasar ku da rindinata.
لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Yace iko in na riga na shigo ƙasar ku ba ku da ikon fito na fito mai makawama, ba za ku iya ba. Zan fitar da ku kuna kaskantattu. An ce yan aikin su dubu ne suka ware gefe suke gaya shugaban su cewa abin da za a yi mu bashi haƙuri mu roke shi ya bar mu a nan, in ta ga shiru ta biyo mu.
الله أكبر. الله.
Ayo ba wai ya ce faɗan da yafi ƙarfin ka.
Bai da shi wasa. Allahu Akbar.
Allahu akbar. Eh, to shine a lokacin an ce sun je sun gaya mata, ta tattaro dukiya ta tsare a kare mata gado, ta taho kuma sai da ta rage, wato ta taho za ta yi mubaya ga Sulemana, har ta hawo kwalta ta rage mulku uku za ta shigo fadar Annabi Sulemana, sai ya taro.
قال يا أيها الملأ.
Ya tara aljanu da mutane ce ya ku jama'a ta.
ويكم ياتيني بعرشها.
Yace to ga bakuwa ta hawo kwalta sabuwa, saura mul uku za ta shigo yanzu nan. A taron nan naku a ƙasar ta akwai gado ya zo mana labarinsa. Waye zai tashi ya je ya ɗauko gadon nan maza da gagga ya kawo nan yanzu?
قبل أن ياتوني مسلمين.
Gabanin ta karaso tana mai miƙa wuya a samu.
نعم.
To da kyau Allah ya ce wa utina min kulli shay. Yana ciki a wani dan budurwa aljana ya miƙe.
قال إفريت من الجن.
Ifritu wani kakkarfa ne cikin aljanna. Yace Annabi Sulaiman da ka ban dama da yanzu na tafi.
Allahu Akbar.
Yace zaka kawo da wuri?
إفريت من الجن.
Eh, wai amanar ifritu gagara da yake nan.
أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Yace zan kawo gadon kafin ka tashi daga wannan majalisar taka. Shi kuma wannan majalisa nan yake tara su kullun iya masa shari'a. Rabin rana yake tashi. Annabi Sulaiman ya ce ahe ba sauri zaka yi ba, mul uku gata ai tuni ta dawo.
وإني عليه لقوي أمين.
Yace kan ta iso zan yi wannan aiki dan ni la qauyin amina, ina da ƙarfi kuma zan ɓanɓaro gado kalo izo ba abin da ya cutar da gada.
نعم.
An ce aljanin yana da wato baiwa. Ka san aljani yanzu ya kamar yadda kai zaka sa jan riga gobe ka sako fara, jibi ka sa shudiya, shi kuma aljani yanzu ne ya zama akuya, ya zama kadangare, ya zama maciji. Haka suke.
Allahu Akbar.
To shi ifritin yana da tsawo, idan in miƙe zai tafiya, in ya buɗe idansa guda biyu, iya ƙarshen ganin sa can zai aje kafar farko.
Allah ya saka da.
Yasa yake zai kawo gado a haka.
نعم.
Amma ka ce in dai haka ne ba zai sauri ba dan mul uku ga ta ta iso ya zauna a nemi wani.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Allahu akbar.
فلما رآه مستقرا عنده.
Yayin da aljani suka kasa sai Allah yake so ya nuna mana martabar dan adam. Dukkan mu nan waliyan Allah ne sai dai in mun ki. Wani malami cikin waziran Annabi Sulaiman, wani matan mai gaskiya. Ya zo ya gaida Annabi Sulaiman ya ce gadan za a kawo, ya ce ana atika bihi insha Allah. Zan zo maka da gado kafin ka kifta ido ka buɗe yanzu yanzu.
Allahu Akbar.
Kifta ido a buɗe. Manyan bayi kenan radiyallahu anhu wa daru anhu. Su abin da gaba ka hazuci.
Allah.
Yace ah, Annabi Sulaiman ya mamaki ce to malam a kawo gado tauri muke, ya ce daga kanka sama.
فلما رآه مستقرا عنده.
Ci da kai Annabi Sulaiman ya niyya zai gwada kai a cikin daga kansa a samu kifta ido. Ka san kifta ido abu ne mai sauri ko zuciya ta ƙyale gun. Yayi niyya a ransa mustaqiran inda sai ga malam ga jama'a ga gado ya bullo ta kar.
Allah.
Cewa daga kanka ya kira sunan Allah ismullahi al-azam. Iya nan cikin Alqur'ani.
Allah ya saka da.
Sa jama'a mu dage da karanta Alqur'ani.
الله مقامك.
Yace zan kawo gadon kafin ka tashi daga wannan majalisar taka. Shi kuma wannan majalisa nan yake tara su kullun iya masa shari'a. Rabin rana yake tashi. Annabi Sulaiman ya ce ahe ba sauri zaka yi ba, mul uku gata ai tuni ta dawo.
وإني عليه لقوي أمين.
Yace kan ta iso zan yi wannan aiki dan ni la qauyin amina, ina da ƙarfi kuma zan ɓanɓaro gado kalo izo ba abin da ya cutar da gada.
نعم.
An ce aljanin yana da wato baiwa. Ka san aljani yanzu ya kamar yadda kai zaka sa jan riga gobe ka sako fara, jibi ka sa shudiya, shi kuma aljani yanzu ne ya zama akuya, ya zama kadangare, ya zama maciji. Haka suke.
Allahu Akbar.
To shi ifritin yana da tsawo, idan in miƙe zai tafiya, in ya buɗe idansa guda biyu, iya ƙarshen ganin sa can zai aje kafar farko.
Allah ya saka da.
Yasa yake zai kawo gado a haka.
نعم.
Amma aka ce in dai haka ne ba zai sauri ba dan mul uku ga ta ta iso ya zauna a nemi wani.
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به.
Yace maza iya buƙata suka kwankwara masa kwalta, suka zuzzube suka zauna fadarsa. Can kuma ga yan aike na tafe yanzu makalla sun shigo.
فلما جاء سليمان
To lokacin da suka zo fadar Sulaimana,
قال أتمدونني بمال.
ya dudduba kaya da aka aiko, ya ce yanzu a timiduna ni bi malin, ni za a kara da dukiya.
فما آتاني الله خير مما آتيكم.
Abinda Allah ya ba mu ilimi da annabta khairun mimma ataku. Kai jama'a mu gode wa Allah.
Musulmi ya ji daɗi mana, kaga kalmar nan mai ƙarfi ta la ilaha illallah, Allah samu cika da ita. Allah ta himu da girman Allah ya samu shiga aljanna cikin ahli la ilaha illallah. Yace ai fa ma atani Allahu khairun mimma ataku, abin da aka ba mu yafi abin da ya je mu.
بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Yace yanzu wannan ne ibirge ku?
ارجع إليك.
Yace to duk ku ɗau kayan ku ku koma.
فلنأتينهم بجنود.
Yace ta zo tana mai babaya'a, ta zo ta karɓi musulunci. Ku je ku yi mulkin ku. In ku na ga shiru ba ta zo ba, zan zo ƙasar ku da rindina ta.
لا قبل لهم بها.
Yace ni ku in na riga na zo ba ku da ikon fito na fito, mai makawama ba za ku iya ba.
ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Yace zan fito kuma kuna kaskantattu. Dama ya ce wa kazalika ya fa'aluna ko aljani wasa ne. Yanzu ko tare na aljani ba zai iya masa shi ba. Ai ta duka ka rasa dukan ka zauna.
Jama'a.
Eh, da ma bai isa ba, aljanin banza. An ana zuga shi ma Allah yake fa zaduhu rahada ko?
Na'am.
Eh, aljani ka daina wani tsoron aljani in dai ka riƙe sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, addu'o'in da annabi yake kana yi, ka kula da sallah, akwai wato albarkar iyaye a cikin ka, ba abin da aljani zai ma.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yace to in na ga shiru zan aiko rindina ta, ba ku da ikon fituna. Ai yan aiken da suka ga aljanu ta suka yi ka taimaka ka bar mu a nan, in ta ga shiru ta biyo mu.
Na'am. Allahu akbar.
Bahaushe yake faɗan da ya fi ƙarfin ka me da hiwa sa. Suka je suka gaya mata, ta ciro dukiya ta taho ta aje gadan da gidan sarauta da katangar da ta kekewaye, ta taho tana tafa tana tafa tafiyar wata 2.
Na'am.
Duk ta gama kwanakin saura mul uku za ta shigo fadar Sulaimana.
Na'am.
A nan ya gwada mu'jiza ita da mutanen.
قال يا أيها الملأ.
Annabi Sulaiman ya tara al'umma ya ce ya ku jama'a ta.
ويكن يأتيني بعرشها.
Yace yau ba kuwa ta za ta shigo garin nan.
Na'am.
A cikin kuwa zai mun aikin gaggawa. Ya je ƙasar ta ya cicciɓo gadonsa na sarauta da labarinsa ya zo shi nan ya kawo shi a yau.
قبل أن يأتوني مسلمين.
Gabanin ta karo so tana mai mika wuya a samu mai mun wannan aiki.
Ban jan aiki.
Ba abu ne mai wahala yanzu.
Ya saki ma.
Ko yanzu a ce daga birnin Kano zuwa Sokoton nan.
A'a, ai da nisa mala.
Za ka ɗauko abu kuma a ce har mutum ya riga ya zo nan nan.
Ai da nisa.
Ko? Ya zo gefen wajen ya sunan wancan hotel ɗin naku.
Wurin akwai Giginya.
Ka gani? A ce kuma ba zaka je ka riga shi, to balle tafiyar wata 2 ga ta mulku ga ta nan. Da Annabi Suleiman da ke Allah ya ce wa utina min kulli shay. Komai an bai.
Na'am.
Yana cikiya wani dan budurwar aljana imiki.
قال عفريت من الجن.
Ifrit wani gagararre.
Na'am.
Eh, wani kakkarfa ne cikin aljanu imiki yake gaida Annabi Suleimana. Yace ai da ba a tara jama'a ba ma da yanzu na tafi zan iya kawo gado. Eh, ya ce zaka kawo gado yake iyaya.
أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك.
Allahu akbar. Yace da ya zaka ka kawo mai? Yace qabla an taquma min maqamika. Kafin ka tayi daga wannan majalisar taka zan je in kawo gada.
Na'am.
Shi ko majalisar ta Sulaimana kullum a nan yake zama yake musu shari'a. Rabin rana yake tashi. Yake to daga safiyar 7 ne 8 ne a je 11 12 shi ko tuni ya dawo. Annabi Sulaiman ya ce a ba sauri zaka yi ba, ana ce maka mulku gata kana zancen rabin rana, ka zauna mu nemi wani.
وإني عليه لقوي أمين.
Yace ai wa inni alaihi laqawiyyun ya annabin Allah. Ai ni ku a kawo gadan nan aka ban izini zai zo.
Na'am.
Ina da ƙarfi ina da aminci, ba abin da zai bambare sai na kawo gadan lafiya kalau.
Na'am.
An ce aljani yana cika baki saboda baiwa. Ka san da mu da su ba ɗaya ba ne. Eh, an ce aljani idan ka san aljani yanzu kaga kai in ka zama yau sai ka sa farar riga, gobe jan riga, jibi a ganka da koriya, wata ran ka sako hula, wata ran a ganka ba hula. To shi aljani in ya ga dama yanzu sai ya zama maciji, sai ya zama mage, ya zama bera, sai ya zama kare. Shi wannan to haka yake. Yanda zaka canza riga shi kuma zai iya komawa irin yanda ya ga dama. To shi wannan ifritin idan zai tafiya an ce iya da tsawo, idan ya gwale idanunsa guda biyu ƙarshen ganinsa can yake aje kafa farko. Ya kake gani? Ko mu yanzu da baka da tsawo, ai da baka yi ba hawa mota. Sai wani malami ya taso cikin jama'a Annabi Suleiman.
Na'am.
Eh, shine Qur'ani zai nuna mana.
قال الذي عنده علم من الكتاب.
Allah ya ce wani sai ya miƙe wanda a gare shi akwai ilimin littafi wanda ya san karanta at-taura, ya san ismullahi al-a'zam.
Na'am.
Na sami wa buka da wannan suna, wannan suna iya nan cikin Alqur'ani. Yasa jama'a mu dage da karanta Alqur'ani.
Akbar.
Annabi ya gaya mana mafificiyar ibada karatun Alqur'ani. Yace mahaddata Qur'ani su ne ahalin lahiran alkiyama za su ceto.
Na'am.
Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ifiku wanda ya haddace Qur'ani yake sanar da al'ummar Rasulullahi Banda Qur'ani wannan abu ne mai lada kamar sa wanda da harafi ɗaya lada 10.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Da ka ce alif lam mim lada 30.
Na'am.
Eh, amma in za a yi a dan Allah, kar a dan riya, kar a dan za a samu kuɗi.
Na'am.
Eh, kuma dage da sanar da yaran mu harfan Alqur'ani yi dufu galib Allah. Iya kau da fushin Allah in ji Rasulullahi To a lokacin wannan malamin Allah ya sanar da shi ismullahi al-azam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Yazo yake ya Annabi Sulaiman gada za a kawo yake yi.
Yace to a nuna mun gurin ajiye idan an kawo.
Na'am.
Yace malam kan ka je ka da an gyara guri. Yace ai kace kana son sauri. Yace ka faɗa in zaka iya, an ba zaka iya ba a tashi wani.
أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك.
Yace ana atika bihi insha Allah.
Na'am.
Yace zan zo da wannan gado in dai har ka ban izini qabla an yartar da ilayka tarfuk, kafin ka kifta idan ka buɗe.
Allahu akbar.
Kifta ido a buɗe. Ka san ku babban abu ne ko?
Allah.
Ka san ko zuciya ta ƙyale ka a sauri. Zuciya ce dai wanda ya ta kaga ko ina ta dawo da kai. Amma malamin ne ya ce kifta ido a buɗe, aka bashi guri zai zo da wannan gado. Kaga sai a sa ido a ga ikon Allah. Ashe za a yi kallo radiyallahu anhu wa radu anhu. Lalle sun yadda da Allah, Allah ya yadda da su. Kai zaton ka addu'a za a buɗe hannu ayi addu'a ayi addu'a, in an gama an shafa a ga kori ko ya tashi sama riga ta cika iska ya tafi ya kawo gado. Ashe abun ba haka ba ne. Mu fahimci Allah jama'a. Annabi Sulaiman ya ce to malam a kawo mana gado, ya ce to daga kanka sama.
فلما رآه مستقرا عنده.
Yayin da ya niyya zai daga kansa dan ya gwada shi, Allah yake mustaqiran inda. Daga kai malam ya ambaci Allah a zuci. Sai ga Annabi Sulaimana, ga jama'a, ga malam, ga gado tuni ya zo. Yana ɗagawa kuma sai ga gado ya zo. Annabi Sulaiman ya yi mamaki.
Allahu akbar.
Eh, sai ga gado ya zo, an ce addu'a yi.
Na'am.
Ismullahi al'azam ija. Yasa jama'a addu'a gaskiya ce. Eh, amma yanzu muna da sakaci. Duk abin da ya same mu mu kama Allah sai mu yi wasa.
Insha Allah.
Annabi ya ce ud'ullah, mu roki Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Amma in mun yi roƙa mu yi imani an karɓa. Ba a addu'a da kokonto. Kai wa Allah kyakkyawan zato, to duk abin da zaka yi sai ka ci nasara.
Insha Allah.
Yanzu ko ina mutane sun gafala. Eh, yanzu daga ce mutum ai masa addu'a ma gara ka ce za a yi magana da aljanin. Eh, ta addu'a gaskiya ce. Allah kuma ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ya ce qul ud'ullaha aw ud'ur Rahman. Yace ud'uni astajib lakum. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. To ya kamata jama'a mu duka nuna a duka dagewa malamai ga kwanan ku nuna mutane a dage da ambatan Allah ta abin da ya kamata Allah za a koma ya gaya mana summa idza masakum durru fa ilayhi tuj'arun.
Insha Allah.
Da aka ce abin da malamin nan ya faɗa gado izo ya ce ya zal jalali wal ikram.
Na'am.
Ya zal jalali wal ikram, ya ce eh wannan sunan Allah ya ne manya amma ba haka ya faɗa ba. Ko yanzu dai wani bawa ya zauna yayi addu'a ta karace sujada ce ƙarshen addu'a kace ya zal jalali wal ikrami aka ce za a amshi roƙonka. Aka ce amma abin da malamin ya faɗa gado izo an samu hadisin na Aisha.
Na'am.
Ita ku ta ji daga harshen Rasulullahi Tace abin da ya faɗa ta iya hayya kayyum.
sallallahu alaihi wa sallam.
Ka san ko wannan manyan sunaye ne na Allah domin saboda girman su sau uku kawai Allah ya faɗe su a Qur'ani. Aka ce a'a an samu hadisin Zuhuri, shi kuma Zuhuri ya ce abin da ya faɗa gado izo ta iya ilahana wa ilaha kulli shay'in la ilaha illa anta inni bi arshiha. Sai gado ikullu. Aka ce a'a ismullahi al'azamu iya cikin Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta al-hannan al-mannan badi as-samawati wal ard ya hayya qayyum ya dhal jalali wal ikram itini bi arshiha. Aka ce a'a ismullahi al'azam iya cikin wata addu'a da annabi ya ce sahabin yana yi. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta la ilaha illa anta al-ahad al-farad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Na'am.
Malamai suka ce a'a ismullahi al-azam iya cikin Allahu samad cikin kul huwallahu kenan ko?
Na'am.
Duk dai abin yana nan cikin alqur'ani. Yasa jama'a mulki alqur'ani. Annabi ma kansa ya ce wanda duk bai warke da alqur'ani ba Allah kar ka warkar da shi.
Akbar.
Yasa ƙyale alqur'ani aka raunar da jama'a saboda kusacin alkiyama. Eh da za mu gane alamu ne na alkiyama dama annabi ya gaya mana su. Za a sau gaskiya za a yi kaza. To balle ka duba abubuwan da ke faruwa a ƙasar nan yanzu. Yasa da'iman dai mu muna kiran shugabanni su nunar da mutane hanyar Allah.
Insha Allah.
Eh wannan ba zai hana mulki ka ji daɗi ba, ba zai hana ka komai ba sai ci gaba.
Malam kai kira ba kan wuri wallah.
Wallahi kuwa. Saboda shi alqur'ani dan uwa shine ita taro komai duniya da lahira.
Insha Allah.
To amma da ke alkiyama ta kusa yanzu ko mutum ne ya je gun malami ce a sauke masa alqur'ani sai ga mutumin ya ja baya. Kakai mamaki ma yanzu dan mutum ya zo ya ce irin manyan mutane ga su. Kace za a yi maka saukar qur'ani amma sauka 200 za a yi ma ko sauka 300 ko sauka 80 sai ce ai ba aikin za a yi ba. Eh amma da kace za a nemi bakin jaki guda uku ana son kuma fatar kura.
Sai an koma shirki to.
Eh to kuma sai ga mutum ya riga ya saki jiki ya diga aikin za a yi masa. An saki hanya abu ya lalace. Yasa jama'a mu gane gaskiya. Yasa jama'a alkiyama ce ta kusa kaga abubuwa suna faruwa. Eh yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taqumu sa'a, alkiyama ba za ta tsaya ba hatta akasara ashararin nan. Sai shagu sun cika duniya.
Yanzu ba alamu ne suke nuna ana ta aihuwar lalatattu, na kirki na karewa. Mata sa'a, har a wani sahabi ya ce, wai yau za a yi kiyama ya manzo Allah? Yace me ka tanada ne? Yace ban tare da komai ba sai san Allah da Annabi. Yace kana tare da waɗanda kake so. Yace amma alamar kiyama 70 ci. Sai yanzu wallahi mun ga 60 saura 10. Ya'ya za su koma iyaye, iyaye su ne ya'ya. Mun zo maza su koma mata, mata su ne mazajen. Za a take gaskiya, adalci zai kau, albarka za ta fice. To duk wannan sun bayyana. Yanzu alamun kiyama wanda ba mu gansu ba, kamar bayyana dujal. Annabi ya ce dujal wani katon arne ne zai bullo daga gefen Sham. In ya zo za mu gan shi da ido ƙwaya ɗaya tak na hagu, kamar rubutu a goshinsa akwai rubutu ismuhu kafir. Farkon zuwan dujal kuma Allah zai bashi damar kashewa da rayawa. Ba za mu gan shi ba. To wanda zai mana maganin dujal shine Mahadi. Shi kuma Mahadi wani balarabe ne, jikan na Fatima. Shi ma annabi ya faɗi alamansa cewa in ya zo shi kuma za mu gan shi da dogon hanci. Dogon hanci. Haka hadisin annabi ya nuna. Kuma za mu gan shi da goshi irin namu. Ka san Larabawa suna da gashi wanda yake rufe musu naman goshi. Sannan za a albarka sama za ta shako. Inda muna ta zo in lokacin Mahadi ne, duk inda za a yi buhu 10 a yi buhu 100. A lokacin sa hadisi ya nuna Isa zai zo ibi Mahadi sallah ran Juma'a. To daga nan mai rage sai dulu shamsi. Wannan alamu jama'a mu kintsa sun kusa. Dulu shamsi kullum rana ga yanzu kaga dare ne. Kowa ka tambaye zai ce rana ta faɗi, to ba faɗuwa ta dan yanzu ta kafar rana ce. In ka je America yanzu ai rana ce ko masu zuwa suke faɗa. Kaga kwanan dare ne. To annabi ne ya faɗa hadisi cewa rana in ta yamma kullum ƙarƙashin al'arshin Ubangiji take zuwa. Sai ta sujjada ta tuba, sai ta nemi izini, gobe sai a bata izini. Yanzu Allah ya kai mu gobe za ka ga ta fito. To akwai ran da in ta yamma za ta nemi izini a hana ta, sai dai muga ta kullo daga yamma. To nan da kaga rana daga yamma, in kana da carbi ma ajiye shi. In ka tuba ba za a karɓa ba. Annabi ya ce mu shirya kafin wannan lokaci. Akwai masifar da ta wannan ma'aiki ya ce akwai. Yace ai lokacin Allah zai umarci wata dabba za ta bullo cikin ƙasa wacce ayar Qur'ani ta faɗa. Wa idza waqa'a alqawlu alaihim akrajna lahum dabbata. Ita wannan dabba in ta fito a dutsen Safa ne, a hijir Salihu ne, annabi ya ce dabba za ta fito. Kuma in ta zo za ta yi wa ɗan wuta shaida, za ta yi wa ɗan aljanna. Lokacin mutum zai ga kabari ka ce ina ma ni ne a kabarin nan. Allah ba za a yi wannan a gaban mu ba. An tambayi annabi akwai wanda igo wannan? Yace akwai mana. Yace a lokacin Allah zai turo Jibril duniya ya zo ya ebe abu takwas. Farko zai ɗauki Alqur'ani. Yasa muke ce a dage da karatun Qur'ani. Yana ɗauki Alqur'ani yanzu kuɗi ya riƙe komai. In Qur'an sama igagara Qur'ani za a nema. Yaki zo Qur'ani, mulkin ake so Qur'ani, kasuwa ake so ta rayu Qur'ani za mu karanta. Amma yanzu da ƙarshen kiyama ta nuna wa taj'aluna rizqakum annakum tukazzibu. Gaskata Qur'anin da aiki da shi kuma yana gagara. Amma duk da haka yanzu da an karanta shi an yi tawassuli sai Allah ya yarda. To nan Allah zai ɗauki Qur'anin ji annabi. Wanda ya haddace izube in ka rataye a gida ka je ka tarar babu sai takaddun. In rediyo ka kunna babu. To in aka ɗauke Qur'ani Allah ya ce Jibrilu je ka ɗauko ilimi. To in ya ɗauke ilimi dan adam zai zama dabba. Kudin Ka'aba, kuɗin gabar, ta nan ake fara dawaci. Ta Allah kai mu wannan guri. Eh, Allah kai mu ɗakin nan Baitul Atiq da kabarin Rasulullahi. Allah sa ayi da wannan shekara ayi da mu. To wannan dutse na aljanna ne aka ba mu aro muke sun bata. Eh, wannan dutse na aljanna ne. Allah kai mu wannan guri ayi da mu. Eh, sai dai ka karatu wanda duk ije wannan guri malam ai ya rabo. To Allah zai ɗauke wannan dutsen. Eh, aro aka ba mu ke sun bata sa. Allah saba na mun sun bace shi. Eh, albarkacin la ilaha illallah. To idan ya ɗauke sai Allah ya kuma turo Jibril ya ebe ruwaye guda biyar a duniya, kogi ne amma asalin su daga aljanna suke. Su ne suka jaza kowane kogi ni'ima. Za a janye su nan, amma duk wani kogi kuma daga bayan su konewa zai. Yasa Qur'ani ya ce wa izal biharu sujirat, wa izal biharu sujirat. Duk wani ruwa kuma zai zama fetur ki ƙone. Yasa Allah ya ce ba zai tahi kiyama ba sai akan fasikai. To daga nan fa wallahi ba abin da irge sai juma'ar ƙarshe. Rika kwana cikin shiri juma'ar ƙarshe. Wani ya tafi sallah, wani takara, wani shan giya, wani zina, wani ya tafi, wani ya dawo. Dama Allah ya ce la tatikum illa bagata. Ba za ta zo ba face sai ba zato ba ne. Kamar Allah zai umarci Israfil ya ce ka busa ƙaho. Busa ƙaho. An ce kafan karnin nuri, kafan haske. Kafan yana da da'ira guda huɗu. Yana da kaurin tafiyar shekara 500. Inda zai busa ƙofa ce kamar rana. Allah ya faɗa Qur'ani. Yace busa farko wa yawma yunfaku fi suri, in ai wannan busa fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha'a.